Ya shiryar da mu, ya shirye mana da zuriya. Wannan yana daga cikin saƙonni. Saƙon na ƙarshe kafin malam ya shigo shine masu aure da azumi. Dab da azumi, azumi sura sati da kun ga ana ta aure aure ko? To na rantsa da Allah, ku ji tsoron Allah a gidan auren nan. Akwai wanda ba sa azumi fa saboda sabon aure ne shi. Wallahi akwai wata azariya, na rantsi da Allah, ta kwashi kayan ta koma gidan ubanta. Me ya faru? Ta ce wallahi karya azumin ta 7 a gidan mijinta. Da ya da kuma ta ce mutum ne malami ne masanin addini, amma wallahi saboda sabon aure ne, da ya dawo gida wallahi bai damu da ana azumi ko zai afka mata. Ta ce ita ba za ta iya ba, ta koma gidansu. Irin haka fa yana faruwa. To mun kuma yanzu mun ɗauko wannan ɗabi'an, abin ya ƙazanta yanzu malam. Sai azumi ya rage saura kwana 2 ma wasu zaka sun ɗaura nasu. Kuma wai a ce angon ya je wai ya zauna lahiya. Eh, kaji yau yau aure 10 aka ɗaura. Ba sa azumi. Kana kallon ta malam tana rangwada a gaban ka, kana waye kuma ga zo insha Allah ba insha Allah kai ba tsoron Allah. Aba jaba. Eh, lokacin da zai gana da ita ya galabaita, ya sha ruwa, ya galabaita, ya gaji, ina zai iya zuwa mata? Lokacin kuma da ta yi sahur ya taso a bakare. To sai fa da ranan nan ne kuma lokacin da ranan ne shi ke zuwa da abubuwa. To kaga ya kamata a riƙa dubawa gaskiya, wannan fa ba tabi'a ba ne na musulunci. Tsakani ga Allah a riƙa dubawa. Wani in zai iya kiyaye kansa, wani ba zai iya ba. Ana shiga hurumin Allah. Wannan yana daga cikin saƙon da ke aikawa. Masu auren nan su ji tsoron Allah, suna karya fa azumi fa. Shi kuma Allah fa yana da ukuba fa. Wannan shine saƙon. Allah da Allah ya datar da mu. Eh, Allah ya datar da mu. To saboda haka lokutan da ya rage da Allah za mu ba malam zai zo ya mana ta'aliki cikin abubuwan da ya kasance ko na minti 20 ne. A yi haƙuri saboda kasancewar rufewa ne. Da Allah ya haƙuri kara ga an ɓata lokaci ba a yi sallah ba. Malam yana tare da mu, saboda haka za mu ba malam wannan fage ya cika mana da sanya albarka cikin wannan waje. Allah ta'ala ya sa datar da mu, ya mana tawfiki. To haka kar maka Allah, bismillah.